Kamar yadda kuke gani, wannan shine cikin application na eNaira, wannan kuma shine account ɗina na eNaira. Idan kuka duba daga sama nan, gashi nan nayi deposit ₦400 a nan wajen. Sannan idan kuka duba da ƙasa nan, za ku ga nan a wannan guda uku. Idan ka zo ga pay, ga receiving, ga history. Idan ka zo ka taɓa history nan, za ga transaction da kai duka za ka gani a history nan. Idan ka zo ka taɓa pay, a nan zai nuna maka kyamara inda za ka je ka yi biya kuɗi. Sannan nan kuma requesting, idan za ka tura wa mutum kuɗi ka yi amfani da wannan pay camera ɗin, zai zo ka zo nan ka shigar da request ɗin nan, za ka shigar da amount ɗin kuɗin da kake so ka tura masa, sai ka taɓa confirm. To shi da ya shiga wannan kyamaran ya yi scanning wannan kuɗin already, kawai sai ka taɓa done kawai, shikenan. Assalamu alaikum yan uwa, barkamu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Bidiyon mu na yau, insha Allah za mu nuna muku yadda za ka sa kuɗi a eNaira wallet ɗinka cikin sauƙi ba tare da ka sha wata wahala ba. Kamar yadda kuka sani, a bidiyon mu na baya mun muku bidiyo kan yadda za ku yi rijista na eNaira application, yadda za ku yi rijistar sa cikin sauƙi a wayoyinku. Sannan a wannan bidiyon kuma za mu nuna muku yadda za ku sa kuɗi a cikin wallet ɗinku ta eNaira. Saboda haka idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel tamu mai albarka, muna roƙo da ka taimaka ka taɓa alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, sannan ka danna mana alamar like idan bidiyon na ya burge ka. Saboda haka yanzu za mu yi login cikin application ɗinmu na eNaira. Saboda haka bari mu sa thumbprint namu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zai buɗe mana kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine wallet ɗinmu na eNaira. Idan kuka duba, gashi nan history transaction ɗina, gashi nan, bari na buɗe shi. Idan kuka duba, gashi nan na da ₦400 a nan wajen history transaction ɗina. Sannan a nan ga receiving, ga payment, ga history. Idan ka zo ka taɓa wannan ɗigo-ɗigon guda uku da nuna maka, kamar yadda kuke gani a nan wajen, gashi nan za ku ga automatic withdrawal is on, gashi nan kamar yadda kuke gani. Nan ga log out, nan kuma ga bankin da na yi amfani da shi, Guaranty Trust Bank. Sannan a wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka sa kuɗi daga account ɗinka na banki ko ka cire zuwa eNaira wallet ɗinka cikin sauƙi. Saboda haka yanzu bari mu je. Sannan idan ka zo ya rijista wannan application na eNaira, email ɗin da za ka yi amfani da shi, ka tabbatar ka yi linking ɗin shi da bankin da kake so ka yi amfani da shi, shine za su baka damar kai tsaye ka yi rijistan ka cikin sauƙi ba tare da ka sha wani wahala ba. Saboda haka yanzu bari mu je mu nuna muku yadda za ku yi deposit ko ku yi withdraw a cikin wallet ɗinku na eNaira. Kamar yadda kuke gani, already gashi na riga na shigo cikin application ɗina, na shiga wajen eNaira connected wallet kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, nan shine fuskar da idan kana so wannan, amma mobile app ɗina na GT Bank ne. Idan kai ma bankin ka wani banki daban ne kai linking da shi, a kai tsaye zaka shiga cikin bankin ka, ka taɓa eNaira kai tsaye. Daga nan zaka zo kai selecting. Idan ka duba za ga ga individual, ga merchant. Saboda haka sai mu taɓa individual. Kamar yadda kuke gani, gashi nan zaka zo ka taɓa wannan, gashi nan transfer wallet, zaka taɓa shi, transfer to my eNaira wallet or withdrawal from my eNaira wallet. Saboda haka kai transfer zaka yi, zaka tura kuɗi ne kai tsaye, sai ka zo ka taɓa transfer to my eNaira wallet. To bayan ka taɓa transfer to my eNaira wallet, nan zaka zo ka taɓa amount kamar haka. Zaka sa adadin kuɗin da kake so ka tura. Zaka sa 1,000 ne, 10,000 ne, 100,000 ne, 30,000 ne, duk adadin kuɗin da kake so ka tura eNaira wallet ɗinka, zaka sa amount ɗinsa kamar haka. Saboda haka kamar yanzu na sa ₦100. To abin da zaka yi a nan shine, a nan za ka zo ka saka, nan sun ce "Enter your eNaira wallet username". Abin da za ka saka a nan wajen inda suka yi magana nan, za ka sa email ɗinka da ka yi rijistan ka na eNaira wallet ɗinka da shi, email ɗinka wanda ka yi rijistar eNaira wallet. Sannan a ƙasa nan, "Enter your eNaira wallet password". A nan kuma za ka sa password ɗinka da ka yi sa wajen rijistar eNaira wallet ɗinka, da email ɗinka da password ɗinka. A nan za ka sa password, email ɗinka, a ƙasa za ka saka password. Sannan a nan za ka iya rubuta description ko narration, wani abu dai haka. Bayan ka saka, kai tsaye sai ka zo ka taɓa continue. To da zarar ka taɓa continue, kawai kai tsaye inda za su kai ka shine za su kai ka inda za ka sa pin na transfer ɗinka. Kai tsaye kawai sai ka taɓa done. Already da ka riga ka taɓa, kawai kuɗinka zai zo ya shiga cikin eNaira wallet ɗinka cikin sauƙi. Da ka dawo cikin eNaira wallet ɗinka kamar haka, za ka kalla yadda za ka yi, wato za ka kalla kuɗinka kai tsaye ya shigo cikin application ɗinka kamar haka.
Wannan shine idan zaka tura wani kuɗi a eNaira wallet, kamar yadda kuke gani, zaka ce masa ya yi maka requesting na kuɗin da kake so ya turo maka. Kamar yadda kuke gani, idan zaka yi requesting kuɗi a mutum, zaka zo ka shiga request, sai ka taɓa request specific ɗin nan. Kai tsaye zaka sa amount ɗin da kake so ka yi requesting, sai ka yi requesting. Sannan zaka iya sharing wannan request code ɗin naka kai tsaye. Kamar da kuke gani, gashi na sa 5,000 a nan wajen. Da na tura masa, zan iya tura masa wannan link ɗin a WhatsApp ɗinsa ko a duk wani social media ɗinsa, zan iya tura masa kai tsaye. Shi kuma da ya taɓa kan link ɗin, kai tsaye zai kawo shi inda zai yi payment kawai kai tsaye. Da ya taɓa kawai zai kawo shi inda zai yi scanning kawai kai tsaye. Da zarar ya yi wannan scanning ɗin, shikenan, kawai kai tsaye ni kuma zan kalli kuɗi na ya shigo, shi kuma za a yi masa withdraw kan cewa ya tura min wannan kuɗi. Idan kuma wanda zai tura maka wannan kuɗin kuna tare da shi kai tsaye, da zaran ka yi requesting kamar haka, ya nuna wannan QR code ɗin, sai ka zo kai kuma wanda zai tura maka, sai ka taɓa pay kamar haka. Da zarar ka taɓa pay, kawai za ka yi scanning QR code ɗin nan kawai kai tsaye, shikenan za a zari kuɗin, kai kuma sai a sa maka. Nan za ka zo ka taɓa history, nan kuma shine transaction ɗin da duk kai da duk wanda ya turo ma kuɗi a nan shine za ka gani. Sannan idan kana so kuma za ka iya withdraw ɗin kuɗinka ta cikin account ɗinka na banki cikin sauƙi. Idan an turo ma kuɗi a eNaira wallet ɗinka kuma kana so ka yi withdrawing cikin sauƙi, kai tsaye za ka dawo cikin application ɗinka na banki, za ka zo inda ka tura kamar haka. To bayan ka zo kamar haka, kamar yadda kuke gani, nan wajen transfer ɗin nan za ka canja shi ka sa withdraw kamar haka. Kamar yadda kuke gani, gashi ne yanzu na sa withdraw a kai tsaye. Bari na yi withdraw ɗin wancan 400 nawa, bari sa 300, bari na yi withdraw ɗin 300 ku gani. Kamar yadda kuke gani, a nan zan sa eNaira wallet address ɗina. A kai tsaye kamar da kuke gani, gashi nan na riga na cire bayanai na. A yanzu withdraw zan yi kawai, sai yanzu in taɓa continue. Gashi nan yana searching, zai yi login ɗin. A kamar yadda kuke gani, gashi nan idan kuka duba, gashi nan za ku gani. Wannan shine kamar da kuke gani, gashi nan receive payment confirm. Nan sun ce ne confirm payment to eNaira wallet to Abdullahi Abubakar account ɗina kenan. A nan wajen abin da zan yi kawai, zan saka passport ɗina kawai kai tsaye, sai na taɓa done. Za mu jira shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan successful transaction. A transaction ɗin mu yayi successful kai tsaye. Sai yanzu in taɓa done haka, sai in dawo. Gashi nan, bari mu yi refresh a cikin application ɗinmu na eNaira. Kamar yadda kuke gani, gashi nan idan kuka duba, already yanzu haka na riga na yi withdraw ɗin kuɗi na eNaira wallet. Kun ga alert ɗin ma ya zo daga eNaira wallet ɗina zuwa account ɗina na banki. Wannan shine yadda za ka yi wannan cikin sauƙi. Idan kuka duba, gashi nan history na, ga withdraw kuma ga deposit. Na yi withdraw ɗin 300, na yi deposit ɗin 400. Yanzu haka ina da ₦100 a cikin eNaira wallet ɗina. Sannan idan kuka duba kuma, transaction fee ɗinsu free ne, nan ba su caje ni ko sisi ba, saboda tsakanin banki na da eNaira wallet babu charges, sai in zan tura wani mai eNaira ne ba mamaki suke da charges, amma ban gwada yin hakan ba. Saboda haka idan kai bako ne a wannan channel namu, muna roƙo da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Saboda haka mun gode.